Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, ga bidiyon da na yi alkawari cewa zan yi mana na Uprock wanda ake yin authenticator a kai. Kamar yadda na faɗa a cikin wancan bidiyo da na yi jiya cewa ya kamata kowa ya je ya mallaki wannan Authy ɗin nan. Wannan Authy ɗin ya kamata kowa ya mallake shi. So yanzu za ku ga aikin shi. So da farko za mu zo mu shiga Uprock Earning. Ga shi nan, ga application ɗin nan. Duk wanda bai fara mining ɗin shi ba ya yi, ko da ɗan kaɗan ne ka samu. Saboda shi automatic ne, da zaran ka riga ka buɗe shi ka starting mining ɗin, to ba za ka ƙara starting ɗin shi ba. Kawai automatic mining ne, ko da yaushe yana yi. So don haka zan ajiye link ɗin wannan mining ɗin a ƙasan wannan bidiyo, a description na wannan bidiyo. In baka fara mining ba, sai ka je ka yi ƙoƙari ka ɗauka ka fara yin mining. So yanzu bari mu shiga ku ga yanda abun yake. Ga shi nan, da zaran ka zo sai ka shiga Uprock Earning. So idan ka shiga sai ka kula, ka ga ga abubuwa nan guda huɗu: ga home, ga wallet, ga reward, ga settings. So settings nan zaka zo home. In aka ce home, ka san me ke wajen, gidan ne gaba ɗaya. In ka taɓa za ka ga abubuwan da suke tafiya. Wallet kuma za ka ga abin da ka tara da abin da referrals ɗinka suka tara maka. Nan kuma reward ɗinka. So nan kuma settings. Idan ka shigo settings, ka gani, so za ka zo ka ga ga email ɗinka, ga username ɗinka, ga kuma referral name ɗinka. So in ka zo sai ka taɓa nan inda aka rubuta multi-factor authentication. Multi-factor authentication ga shi nan, sai ka taɓa kanshi. Idan ka taɓa kanshi sai ka zo ka yi copy na wannan. Ga shi nan, kawai da ka zo sai ka taɓa copy. So ya riga ya copy kenan. Wannan numbers and letters ɗin shi ake so ka yi copy. Idan ka yi copy ɗin shi, sai ka je can cikin Authy ɗinka, authenticator. Abin da ya sa na ce a yi downloading wannan, wannan shine ko da ka canza waya, dawo da shi ba zai yi maka wahala ba. Amma sauran, umma yau, umma yau, umma yau. Amma sauran in ba ka iya musu sosai ba, za ka ga dawowa da shi zai zama ya ɗan baka wahala. So don haka idan ka shigo cikin Authy ɗinka kamar haka, so sai ka zo sai ka taɓa nan. Ga inda za ka taɓa nan wajen ɗigo uku nan, ko kuma ka ga ya nuna maka layi uku. Duk wanda ka taɓa, so in layi uku ne, in ɗigo uku ne, duka dai sai ka taɓa kan shi. Idan ka taɓa kan shi sai ka zo nan inda aka rubuta add account, sai ka taɓa add account. So wancan code ɗin da ka riga ka yi copy a cikin application ɗinka wanda kake so ka ma authentication, so sai ka zo ka taɓa nan inda aka sa scan not working, use abin ga wannan za ka taɓa na saman nan, enter code manually, enter code manually, sai ka taɓa kan shi. Sai ka yi pasting wancan letters and numbers ɗin da ka ɗauko, sai ka ce save. Idan ka ce save, zai nuna maka haka. Za ka yi searching na logo, sai ka rubuta Uprock. Bari mu ga spelling ɗin Uprock. Sai ka rubuta sunan wancan ɗin, Uprock menene? Earning. So sai mu yi searching. Muna neman logo ɗin shi kenan. Sai ka jira ya gama searching ɗin. So ga shi nan ya nuna mana ga abin da ya samo, sai mu ce continue. So idan muka ce continue, nan kuma sai ka rubuta nickname, wani sunan da zai sa kawai ka dinga gane menene ka sa a wajen.
Sai ka rubuta. Za ka iya sa wani abbreviation saboda ya zamanto kai kaɗai ka san me ka sa a wajen nan.
Da kyauta.
Ta inda da ka zo ka san me kai ka sa. So sai ka yi saving. So wannan numbers ɗin da yake caccanzawa shine za ka yi copy. In kana so ka yi copy ɗin shi, da zaran ka yi copy ɗin shi, sai ka dawo cikin nan ɗin. Idan ka dawo, sai ka zo nan ƙasa, ga nan inda aka sa passcode, sai ka yi pasting wancan code ɗin da ka ɗauko. So shi kenan, ka ga gashi nan ya yi good. So yanzu haka yana nuna cewa duk abin da za ka yi da wannan application ɗin, ka sa mai tsaro. Wato sai an yi amfani da wannan code ɗin kafin a iya cire abin da yake ciki. Su kuma wannan code ɗin ba wai maganan wani ya gansu ba ne, duk after 30 second za su canza. Wasu ne za su shiga wajen. So wannan shine yadda ake amfani da wannan Authy ɗin, yadda ake sa authenticator a cikin Upwork. So kamar yadda na faɗa, da zaran shi ka riga ka taɓa start mining ɗin shi, so shi kenan, ka ga nan sun samu stop earning. Da zarar na taɓa stop earning, so zai daina aiki. Amma idan na taɓa start, so shi kenan ya dingi aiki kenan babu rana. So gashi nan sun halving ɗin shi ya ragu sosai. 0.00097 ake samu, UPT ake samu per hour. So kaga gaskiya abin yana da ƙaranci sosai, amma still yana da kyau kai ma ka same shi ko da one ne ka riga ka samu kafin a yi mining or kafin a yi abin ga.
Dem.